Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ɗalibai, barkanmu da dawowa domin ci gaba da karatunmu na koyon Larabci a cikin wannan littafi mai suna Hayya Ilal Arabiya. A haɗuwanmu na baya, mun tattauna darasi mai taken alhayawanat na ɗaya. A yau kuma insha Allah za mu shiga a darasu sadis, wadda shi ma alhayawanat, amma wannan alhayawanat na biyu, shi ma za mu koyi sunayen dabbobi ne, amma masu ɗaukan jinsi na mata, wadda za ku ga suna ƙarewa da ta'un marbuɗa. Shi ta'un marbuɗa yana ƙarewa ne a kalmomi masu ɗaukan jinsi na mata. Duk da cewa akwai wasu kalmomin da ba su zo da ta'un marbuɗa a ƙarshe ba, amma suna ɗaukan jinsi na mata, kamar a ce darun. To ga jerin sunayen dabbobin da malam ya kawo. Da farko ya ce baɓɓatun, agwagwa, ba'udatun, sauro, baƙaratun, saniya, dajajatun, kaza, zubabatun, ƙuda, sihliyatun, ƙadangare, sulahfatun, kunkuru, fa'ratun, ɓera, farashatun, filfilo, ƙiƙƙatun, mage. A wannan gaban malam ya ce al-istifham bima hazihi, neman sani da faɗin ma hazihi, wato mecece wannan. A darussa na baya kun ji yadda ake neman sani ga ɗan adam. Idan namiji ne za a ce man haza, idan ta mace ce 'yar adam za a ce man hazihi. Ɓangaren abubuwan da ba 'yan adam ba kuma, idan za a nemi sani ga wani abu wadda yake ɗaukan jinsi na maza, za a ce ma haza. Idan kuma abin na ɗaukan jinsin mace ne, kamar yadda wannan darasi zai mana bayani a kai, shine za a ce ma hazihi. Yanzu nan za ku gane bambancin waɗannan kalmomi. Idan aka ce man haza, wane ne wannan? Man hazihi, wace ce wacan nan? Ma haza, menene wannan? Ma hazihi, mecece wannan? To bari mu shiga cikin darasi kai tsaye. Malam ya ce ma hazihi, mecece wannan? Hazihi babbatun, wacan nan agwagwa ce. Ma hazihi, mecece wannan? Hazihi ba'udatun, wannan sauro ne. Ma hazihi, mecece wannan? Hazihi baqaratun, wacan nan saniya ce. Ma hazihi, mecece wannan? Hazihi dajajatun, wacan nan kaza ce. Ma hazihi, mecece wannan? Hazihi zubabatun, wannan ƙuda ne. Ma hazihi, mecece wannan? Hazihi sihliyatun, wannan ƙadangare ne. Kun ga dai a Hausance ƙadangare na ɗaukan jinsi ne na maza? To duk wani fassara da za ka yi, in dai a Larabci yana ɗaukan jinsin mata, kai kuma a naka yaren yana ɗaukan jinsi na maza. To a wajen fassara za ka fassara ne da jinsin shi na maza, kamar yadda na faɗi. Na ce, ma hazihi, mecece wannan? Hazihi sihliyatun, wannan ƙadangare ne. Mu a Hausa ba za ka ce wacan nan ƙadangare ba ne, sai dai ka ce wannan ƙadangare ne. Amma a Larabce Dai za ka ce ma hazihi, hazihi sihliyatun. Ma hazihi, mecece wannan?
Hadhihi sulahfatun.
Wannan kunkuru ne. Ma hazihi, mecece wannan? Hazihi fa'ratun, wannan ɓera ne. Ma hazihi, mecece wannan? Hazihi farashatun, wannan filfilo ne. Ma hazihi, mecece wannan? Hazihi qittatun, wannan mage ne. To, da haka muka kawo ƙarshen wannan darasi. Insha Allahu a karatu na gaba karatu zai ɗan canza salo, inda za mu shiga al'adawatul madrasiyya, kayayyakin amfani a makaranta, wadda su ma za ku ga suna da ɓangare masu ɗaukan jinsin maza, wasu kuma ɓangaren na ɗaukan jinsin mata. To Allah ya kai mu da rai da lafiya. Sunana Muhammad Kabir Abdulaziz. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.